Akwai rashin tsaro.
Na'am.
Rashin tsaro shi ma ya ba da gudummawa sosai wajen hauhawar farashi. Saboda akwai kayayyaki da yawa waɗanda suke tahowa da su daga kudu, misali zuwa arewacin Najeriya, suna da yawa.
Na'am. Na'am.
Amma kuma wannan ya sa yanzu ba sa samun dama.
Na'am.
Sannan kuma akwai misali za a ga a ƙasashen da suka ci gaba irin su Saudiyya da sauransu, za ka ga akwai ana kasuwanci da daddare 24 hours.
Na'am. Na'am.
Amma a Najeriya saboda rashin tsaro za a ga guraren da suke iya yin wannan 24 hours ɗin 'yan kaɗan ne.
Na'am. Na'am.
Wannan zai sa kasancewar abin ya zama taƙaitacce a kansu, sai ka ga cewa wasu abubuwan iya su su kaɗai ake samu, don haka sai ka ga farashin abin ya yi tsada.
Na'am.
Daga cikin abubuwan da suke jawo hauhawar farashi akwai ɓoye kaya har sai sun yi tsada.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi ingantacce, la yahtakiru illa khati'un.
Na'am.
Ba wanda yake ɓoye abu sai mai zunubi. Yanzu ka ga wannan mai man nan, akwai mutanenmu da yawa tun da suka ji za a ƙara kuɗin mai suka daina siyarwa. Kawai sai suka daina siyarwa. Saboda haka sai suka ɓoye. To ka ga inda a ce lokacin da ya rage saura kwanaki ɗin nan sun fito da man an yi amfani da shi. To wannan zai sa kaya da yawa ba za su yi hauhawa ba saboda kasancewar wasu sun riga sun mallaki abin da za su buƙata saboda kayan masarufin za su sarrafa wa mutane.
Tabbas. Na'am.
Malamai sun yi saɓani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahtakiru illa khati'un, ba wanda yake ɓoye kaya sai mai zunubi. Malamai sun ƙara wa juna sani a waɗanne irin kaya ne ya haramta a ɓoye.
Na'am.
Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin ne a dunƙule a jumlace, ba wanda yake ɓoye kaya sai mai zunubi.
Dan na son yi wannan tambayar saboda kusan in ban manta wani lokaci a shirin fatawa an taɓa yin wannan fatawan kuma akwai hukuncin da aka faɗa.
Yauwa eh. Akwai mazhabobi guda biyu mashahurai. Akwai waɗanda suke ganin kawai kayan da ya haramta a ɓoye su ne kayan da suke abinci wanda za a iya ci a rayu, saboda mutane sun fi takuruwa in ba su samu abincin da za su rayu ba. Amma gaskiya ni na fi gamsuwa da fatawan Malikiya da su Muhammad bin Hassan Shaibani waɗanda suke ganin cewa duk abin da mutane suke buƙata to in dai aka ɓoye shi an aikata haram. Duk wani abu da mutane suke da buƙatar shi, ko abinci ne ko mai ne ko me, kuma wannan shi ne ya fi dacewa.
Ko abinci ko man fetur ko whatever.
La yahtakiru illa khati'un. Ina ga in ban manta ƙa'idojin malaman usul ba zai iya zama nakira fi siyaƙin nafi.
Na'am.
Saboda haka kuma nakira fi siyaƙin nafi tufidul umum.
Tufidul umum. Na'am.
Kuma al'asul shine fil am an yu'taqada umumu.
Tabbas.
In dai am ne ya zo to yu'taqad umumuhu illa iza wujida dalilu taksis.
Ya zo kawai a ɗauke shi a illa. Na'am. Na'am.
Yawwa, to kaga a nassi dai ba mu da dalilu taksis tunda ba a yin taksisi da ijma'i, ba a yin taksisi da qiyas ko ba a yin taksisi da ijtihadi.
Da ijtihadi kawai.
Qiyas ana iya yin taksisi a wajen wasu malaman, amma ijtihadi ba a iya yin taksisi da shi. So saboda haka ni na fi gamsuwa da fatawan malaman da suka ce duk wani abu da ake buƙatarsa in dai mutum ya ɓoye to ya aikata haram. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke jawo hauhawar farashi shine yadda nazarin mutanen ƙauye da manoman ƙauye ya canza.
Dakta, afuwan, wancan fatawan ihtikar, wato ɓoye abu. Idan ya zamanto abin ka ci da abin da ake buƙata al'umma suke buƙata.
Ko man fetur ne.
Eh, kaga buƙata kala kala ne. Akwai buƙata na daruri, na laluri, akwai kuma buƙata wanda kawai wannan taraf ne. Yanzu misali kaman kayan sha, misali mutum yana da kaman zoɓo haka wanda wasu kan siya su ajiye. Waɗansu abubuwa da za ka ga cewa ba wani abu ba ne dai na lalle buƙatan ɗan adam na dole ko na yau da gobe. A shin wannan za su iya shiga ciki? Saboda na san mutane da yawa abin zai ɗaure musu kai.
Eh, ba zai shiga ba in dai a gurin da ake ba a da tsananin buƙatarsa saboda ai ka ga al'ada muhakkama.
Na'am. Na'am.
So abin da ake buƙata a wani gurin ba dole ba ne ya zama shi ake buƙata a wani wajen.
Tabbas, tabbas.
Saboda haka al'ada muhakkama.
Na'am.
So ka ga amma yanzu kamar man fetur ƙaɗan zai shiga tunda duk rayuwar mutane tana da alaƙa da wannan, dala za ta shiga ciki.
Tabbas. Na'am.
Saboda in ka siya ka ɓoye ta ragu a kasuwa, abubuwa za su ƙara taɓarɓarewa. Malam Habib, abin da nake nufi da nazarin manoman ƙauye da ya canza shine kamar mu yanzu da muka taso a ƙauye, da idan ka je neman aure kuma babanka yana awo, wala za a iya hana ka.
Subhanallah.
Duk da shekarunmu ba su da yawa, amma ni na san lokacin da mutane idan za su yi awo ɓoyewa suke. Wallahi sai ya faki mutane ba kowa, sannan sai ya je ya yi awo.
Wato abin kunya ne ma a ce a ga mutum na eh.
Abun kunya ne, wallahi za a iya hana ka aure in babanka yana awo. Ba wai fa ba abinci a gidan ba ne, a kawai awo yake. To kaga malam, a wancan lokacin shi yasa za ka ga talakan ƙauye, Malam Habib, sai dai ya roƙe ka kuɗin cefane.
Subhanallah.
Amma ba dai wai talakan ƙauye ya zo ya ce ma ya rasa abin da zai ci ba.
Ba dai hatsi ba.
Mun san lokacin da muna yara babanmu za ka ga ya ajiye, za ka ga a shagon shi sai ka ga dawa buhu 22 ya ajiye ta kawai na ci a wacce za a ci shekara ne. Akwai masara kuma.
Na'am.
To amma wannan nazarin da ya canza sai ya zamanto mutanen ƙauye wasu suka koma noman kuɗi, wasu kuma in sun yi noman sai su siyar, su ce suna da buƙatu na yanzu, nan gaba za su siya. Za su siya. To wannan sai ya ba masu ɓoye kaya dama, su kuma sai su siya sai su ɓoye su sa a sto.
Su siya duk abin da ke hannun manoma.
Yawwa.
Eh.
To idan kuma suka sa a sto, wannan yana daga cikin abin da yake taimaka kayan su yi tsada, saboda sto ɗin nan za su ɗau hayar shi ne.
Ƙwarai. Za mai gadi.
Za a samu mai gadi. Wani ma maganin sai an sa mai magani.
Ai feshi. Ƙwarai.
To duk wannan hisabin ana ƙara shi a farashin kayan, sai farashi ya ƙara hawa.
Sannan shi ɗan ƙauye ko kuma manomi da ya sayar da wannan kayan nan gaba dole sai ya ci abinci.
Eh, zai zo ya ƙara siya da araha.
Ya buƙaci ya siya wannan abinci.
Yawwa.
Eh.
To ai kaga wannan mabuƙatan na waɗanda suke siyan abincin da suka ƙaru shi ya sa farashin ya ƙaru. Amma da mabuƙatan waɗanda suke siyan abincin ba su da yawa.
Kusan kowa yana da shi a gidan shi.
Yawwa, eh.
Eh.
Saboda mu mun yi lokacin da kaga yanzu misali dama dai 'yan ƙauye kusan kowa wallahi ba sa awo. Saboda haka a garinmu yadda sanda na taso Zarewa, da ƙyar ka samu masu sai da hatsi mutum biyu. Saboda ba wanda ma yake buƙata.
Subhanallah.
Sannan 'yan uwanmu waɗanda suke zuwa daga Kano, su kuma in ka zo in za ka koma sai ya aunan maka 'yar kwano 20 ya baka a matsayin abin da za ka tafi da shi.
Eh.
Wallahi haka ne.
Tabbas, tabbas.
To yanzu ɗan ƙauyen ne yake tasowa sai ya zo wajen ɗan birni maula abinci. Da kuma idan ka je, wallahi na sha gani mutanenmu na birni in suka je ziyara, tunda su ba sa noma, sai a samu buhu 20 har buhu ɗaya ma sai a ba su a ce su taho da shi.
Ƙwarai. Ko kuma idan za a zo da ƙauyen abin da ake guzarin da ake sai a ɗan kawo maka kaza, a kawo gero, a kawo kaza, tabbas.
Eh, yawwa, yawwa. To wannan gaskiya akwai babban abin da ya kamata a yi. Abu na gaba shine a son duniya. Shi ma son duniya yana daga cikin abin da ya taimaka wajen hauhawar farashi. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa kowace al'umma tana da fitinar da aka jarrabe ta da ita. Ya ce amma ni fitinar al'umma ta ita ce dukiya.
Subhanallah.
Haka Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. So Allah ya yi mu da son kuɗi da son abun duniya. Wannan ya sa Allah ko da zai roƙi abu, ko da zai tambayi zakka, sai ya goranta wa mutane gurare da yawa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun wa atu mimma lillahi alladhi atakum. Dan kasancewa waɗannan abubuwan daga Allah dama asali abun nan ɗin Allah ne.
Ba naka ba ne, nashi ne.
Eh.
Eh.
Yanzu akwai wani misali malam da zan baka wanda zai ƙara fito da wannan. Kaga kusan bara waɗanda suke sai da fiya wota, in za a ba su sarin fiya wota ana ba su shi a 70, su kuma ya siyar 80. To da masu kamfanin suka ƙara naira 10 ya koma 80. Su kuma waɗanda suke siyar da fiya wota sai suka koma suna siyar da shi 100.
Da kuma su ƙara 10 sai su ƙara 20.
Eh, mu dai a Zaria da masu fiya wota suka mayar da shi naira 100, su kuma sai suka mayar da shi 150. Haka yake har yanzu ma.
La ilaha illallah.
To kaga wannan shi ne zai ƙara fito maka da yanayin yadda mutanenmu suke da son duniya da kuma son tara kuɗi. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da suka taimaka. Kaga yanzu ranar Alhamis kwana 8 kenan da suka wuce, na dawo daga karatu daga Samaru.
Na'am.
Kawai na tsaya wani gidan mai zan sha mai, kawai na ga 630.
Maina kuma ya kusa ƙarewa. Sai na tambaya na ce haka 630. Kawai sai mai duba man ya ce mun rumors wai suka ji za a ƙara kuɗin mai. Shine suka yi maza maza suka, wallahi da wannan lafazin.
Rumors kawai. Ba tabbatar ba ƙaran ba.
Shine rumors. To ai gashi da yau kwana 8.
La hawla wala quwwata illa billah.
Har yanzu ma ba a ce za a ƙara ba. Wallahi ya ce mun rumors ne. To shine suka ga bari su yi maza maza su ƙara. Kuma ba shi fa ba da tsada ya sau ba.
Inna lillahi wa inna.
So gaskiyar lamari Allah ya sa wa mutanen mu son abun duniya. Wannan yana daga cikin sababin hauhawar farashi. An ce wai wani mutum ne karen shi ya mutu. Da karensa ya mutu sai ya rufe shi a maƙabartar musulmai. Saboda haka musulmai sai su ransu ya ɓaci suka kai shi ƙara akan ya za a yi ya rufe kare a maƙabartar musulmai.
Makabartar musulmai. Na'am.
Saboda haka sai alƙali ya tambaye sai ya ce ai karen ne ya wasiya ya ce in ya mutu a rufe shi a maƙabartar musulmai.
Na'am.
Alƙali ransa sai ya ɓaci. Ya ce yanzu ka yi kuskure kuma kana yi wa kotu izgilanci.
Eh.
Sai ya ce da alƙali hanzari ba gudu ba, akwai wata wasiyar ma da karen ya yi. Da suka ware ya ɗauki kuɗi masu nauyi ya ba alƙali ya ce ga shi karen ne ya wasiya ya ce a bashi.
Alƙali.
So alƙali ya ce ya ɗage shari'a sai wani lokaci a dawo. Da aka dawo ya yi dogon bayani. A cikin bayanin da ya ce a binciken da ya gano cewa shi wannan karen da aka rufe a maƙabartar musulmai yana daga cikin jikokin karen Ashabul Kahfi wanda Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani. Saboda haka kare ne mai daraja, don haka ba matsala da an binne shi a maƙabartar musulmai.
Eh, da an binne shi a makabartar musulmai.
To son kuɗi da son abun duniya yana daga cikin abubuwan da suka ba da gudunmawa sosai wallahi wajen hauhawar farashi.
Eh, Dakta, wannan bayanan da ka yi.
Mutanenmu ba su da tausayi.
Na'am, na'am.
Wallahi ba su da tausayi. Fata ma suke yi a yi maza maza nan da nan su ƙara. Yanzu dai ka duba wannan rumors fa. Haka kuma na sha wallahi. Saboda na taso da daddare wajen 9 na dare ban sani ba gaba.
Nan gaba ka ba ka zo ka samu ba.
Ba zan samu ba.
Dakta, kai wannan bayanin ka ce san abin duniya cikin sabubba da ke kawo hawan farashi. A cikin bayananka akwai wata gaba da na yi ta fito ko wata nukta da ta fito a ciki wanda za mu iya cewa rashin tausayi da kuma mugunta da yake damun mutane. Za ka cewa duk wanda ya samu dama, dama ko ya take, ko da ina ne aka ɗan bashi ɗan jira nan, to yana samun dama sai ka ga yana ƙoƙarin ya zalunci ɗan uwan shi ko kuma ya wahala da ɗan uwan shi.
Eh.
Ka duba ya ji kawai rumo ne amma bai damu ba wa zai wahala, wa zai shiga tagayyara da sauransu.
Rumors.
Haka kowane ɓangare ka ɗauka za ka cewa akwai wannan rashin tausayin da ƙeta da mugunta kamar yadda ka ce mutum za ka ga yana Allah Allah a ƙara ko farashi ko a ce za a yi kaza ko kaza. Daga an ji misali za a yi kaza sai a ce to sai a ɓoye dala. Saboda mugunta dai a tsawwala ma al'umma wanda farashin bai ƙaru. Masu pure water yanzu misali da kawo masu pure water an ƙara musu 10, ba sai ku ƙara 10 kuma ku ci 10 ba, a'a, su kuma sai su yi tsalle kawai su wuce. Shi mai sa mai a janareto, mai ɗaukan ma'aikata ya buga pure water ya ƙara naira 10, amma kai kawai za ka ɗauka kawai ka siyar a roba, kai kuma ka ƙara naira 50.
Eh.
So kaga akwai rashin tausayi wanda ya kamata a yi addressing wannan issue sosai saboda mutane su ma su gane.
Eh. Wallahi mutanenmu suna da mushkiloli da yawa.
Yanzu Dakta za mu je kan saboda lokaci akan magunguna ko kuma hanyoyin da za mu bi domin ganin cewa an magance matsalan hawan farashi a ƙasashenmu.
Eh. Magunguna. To Malam Habib, kamar yadda na faɗa tun da farko, shi hauhawar farashi ba wani abu ba ne wanda yake sabo.
Mm. Mm.
Tun tuntuni tun farkon al'umman nan an samu hauhawar farashi. Saboda haka akwai manyan malamai waɗanda tun tuntuni sun yi nazari akan hanyoyin da za a iya magance farashi.
Mm. Mm.
Akwai irin su Abu Yusuf Muhammad bin Hassan Shaibani, ɗaliban Abu Hanifa, Allah ya musu rahama.
Mm.
Akwai irin su Taqiyuddin Al-Maqrizi. Dukkansu sun kawo wasu daga cikin hanyoyi waɗanda ya kamata a bi domin ya zamanto cewa an samu sauƙin abin nan hauhawar farashi.
Mm. Na'am.
Saboda abin da ya sa suka yi ta ƙoƙari wajen kawo waɗannan hanyoyi, saboda samun hauhawar farashi yana iya jawo matsaloli guda biyu.
Mm.
Matsalar farko shine mutum ya kasa siyan abin. Kaga ɗan Allah kuma ya halicci ɗan adam yana da buƙatu.
Buƙata, na'am.
Abu na biyu shine yana iya saya, amma idan ya saya ɗin sai ya jefa kansa cikin matsaloli. Ƙila basussuka zai siya zai ci wannan sai ya jefa kansa cikin matsaloli.
Mm.
Yanzu wani abokinmu Albashin shi yana shigowa ya kira ni ya ce da Allah yana neman taimako. Me yasa? Ya ce wallahi bai san yadda zai kasafta ba albashin ba.
Ga kuɗin dai sun zo amma kuma ta ina za a fara?
Ga kuɗin sun zo bai taɓa ba fa, amma hankalinsa ya tashi.
So matsalolin sun fi wannan, sun fi.
Kawai sun fi ta ya zai kasa su.
Ya Rabbi. Subhanallah, subhanallah.
Saboda haka yanzu kaga wannan hawa, kaga daga cikin abin da zai fito maka da wannan shine, yanzu kaga daga cikin mushkilolin da suka same mu shine zaka ga yanzu da bashi ake biyan bashi.
Allah ya wannan rajo. Allah sarki, Allah sarki. Mutum ya ci wani bashin ya biya wani bashi.
Eh, ya ci wani bashin ya biya wani bashi.
Saboda wannan ya daɗe ya yi zafi.
Eh, wannan ya daɗe.
Eh.
Yawwa, na ci bashin wata 3 ya ƙare, sai in ci wani sai in biya, kai ma sai in baka wata 3. Kuma ƙarshe mutum yana cikin damuwa.
La ilaha illallah.
Malam, abu na farko daga cikin abubuwan da za su taimaka wajen mutum ya samu sauƙi a cikin wannan hawan farashin shine yawaita istighfari da kuma tuba ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma jin tsoronsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sauƙaƙa masa lamuransa. Saboda kaga wannan yana nuna maka cewa akwai buƙatar tsoron Allah.
Na'am.
Kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗa wa mutanensa, ya ce da mutanensa istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Law kana ghafara. Na'am.
Ku ji tsoro, ku nemi gafarar Ubangijinku saboda mai yawan gafara ne. Yursilis sama alaikum midrara, zai aiko muku da ruwa, wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Saboda kamar yadda aka rawaito an ce wani mutum ya je wajen Hassan al-Basri yana tambayarsa matsaloli sun mai yawa.
Na'am.
Duk abin da ya ce masa yana damun sai ya ce kai istighfari.
Na'am.
Duk abin da ya gaya masa sai ya ce kai istighfari.
Na'am.
Kaga wannan yake nuna cewa istighfari yana maganin musibu.
Tabbas.
Akwai abu mai mahimmancin gaske, Malam Habib, shine wadatar zuci da yarda da ɗan kaɗan ɗin da Allah ya baka.
Na'am. Salam. Tabbas.
Malam Habib, idan ka yi nazarin rayuwar magabata, za ka gane mu har yanzu labarin talauci muke ji. Wallahi kaf ɗinmu ba talaka.
La ilaha illallah. La ilaha.
Duk cikinmu ba talaka. Bal ni ina ga ba wai ba ma talaka ba, duk cikinmu ma ba wanda ya taɓa ganin talaka.
Iko.
Idan dai ka yi nazarin rayuwar magabata.
Na'am.
Kaga yanzu misali idan muka fara da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu sallallahu.
Nana Aisha ta yi wa Urwatu bin Zubair rantsuwa. Ta ce masa yabna ukhti in kunna lananzuru al-hilala thumma al-hilala thumma al-hilal thalathatu ashhurin fi shahrayn wa ma uqida fi baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nara.
Thumma al-hilal. Thumma al-hilal.
Ta ce ya kai ɗan ƴan uwata, mukan yi wata 2 ba a kunna wuta ba. Na sha tambaya, na yi tambaya, ban san su nawa ba. Ni dai har yanzu ban ga mutumin da aka yi sati 2 ba a ɗora abinci a gidan shi ba.
Eh, wata biyu.
Sannan na tambayi dattijawa tsofaffi, akwai wanda ko kakan shi ma ya ba shi labarin, ya ji labarin wanda ya saboda yunwa ya ɗaura dutse a cikin shi.
A cikin shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da sahabbai suka zo suna kukan yunwa da matsaloli na rayuwa, sai suka ce saboda yunwa ma har sun ɗaura dutse a cikinsu, sai ya buɗe cikin shi sai suka ga dutsuna biyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ka kalli irin wannan talaucin.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. La hawla wala quwwata illa billah. Kaga shi dan gatan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita shi da wannan matsayin da komai, amma Allah ya bashi a cikin wannan jarabawa.
Eh, eh mana. Eh, eh mana, kuma ba iya shi ba ne, ƙila wani ya ce shi zaɓa ya yi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin talaucin da sahabbansa suke ciki, har sai da ya sa doka cewa idan ya taso daga sujjada kar mata su miƙe, saboda akwai Ahlus suffa tufarsu a yage take, za a ga al'aurarsu.
Subhanallah.
Shi yasa Jabir bin Abdullah, kaga wannan ba annabi ma ya bar duniya kenan. Wani kana kawo mai misalin annabi, mutanenmu da yawa ba baya yadda, ko kuma ko ya yadda ma ba zai amfani da shi ba, zai ce a wannan shi annabi ne, ni kuma ba annabi ba ne.
Gaskiya ne.
Jabir bin Abdullah ya zo zamanin tabi'ai ne, sai ya yi Sai ya yi sallah.
Na'am.
Kawai ya ɗaura gyautu ya yi sallah, bai rufe ƙirjin shi ba, bai rufe hannayensa ba.
Mm. Mm.
Kawai sai wani tabi'i ya mai magana. Sai ba Jabir, ya za ka yi sallah ba ka rufe kafaɗarka ba, ba komai a ƙirjinka? Sai ce inna ma fa'altu zalika liyarani ahmaqun mithluka. Yace na yi haka ne saboda wawaye irin ka su gani. Yace a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaf mutum nawa ne suke da kaya ƙwara biyu? Duka.
Za su ɗaura sarauya.
Eh, kuma wai kaya biyu ba wai set biyu ba fa, yana nufin ya sa ɗaya ya rufe ɗaya.
Mm. Ya faɗa, eh.
Yanzu malam ka kalli hadisin wancan mutumin nan wanda wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana son shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ɗaga kai sai ya duƙufar da kai.
Mm.
Sai wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan baka buƙatar ta ni ina son ta.
Eh, eh.
Sai aka ce mutumin ya je ya samu wani abu, ya ce shi bai da komai. Aka ce iltamis walau khataman min hadid, ya je ko zobe ne na baƙin ƙarfe ya kawo.
Ƙwarai. Khata min hadid. Mm. Eh. Mm.
Mutumin nan daga baya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fa duk duniyan nan ba abin da ya mallaka sai bargon shi.
Mm.
Shi ma bargon aka raba biyu, in ya bata rabi ba zai ishe ta ba, shi ma rabin ba zai ishe shi ba.
Eh, eh, shi ma ba zai ishe shi ba. Dole dai a bar mishi ɗaya.
Saboda haka ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce akwai suran da ka haddace na Qur'ani, ya ce akwai sura kaza da sura kaza.
Mm.
Sai ce
Bima ma'aka min al-Qur'an.
zawwajnaka bima ma'aka min Qur'an.
Min al-Qur'an.
Mun aura maka ita saboda abin da kake da shi na Qur'ani. To malam ka kalli wannan. Ibn Kharrash, kamar yadda Zahabi ya kawo Siyar A'lamin Nubala, ya ce sharibtu bauli thalatha marrat.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna.
Saboda kishi da yunwa da yanayi na rashin kuɗi, ya ce so uku yana shan fitsarin shi. To kaga shi yasa na ce talauci da yawa mu yanzu in ka kalli wannan hawa farashin da muke ciki da sauransu, za ka iya cewa talaucin mu labarin shi muke ji.
Kuma kamar yadda ka faɗa a wannan zamanin akwai wanda ya taɓa shan fitsarin shi sau ɗaya ma ba sau uku ba sau kaza.
Babu ba wanda ma ya ga wanda ya sha.
Eh, ƙwarai.
Babu. Ba wanda ya ga wanda ya ɗaura dutse.
Wai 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 wai.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sallah da sahabbai, kawai wani ya faɗi. An zaci iskokai ne. Ashe dabino ne ya ƙona mai ciki. Ahlus suffa ne, saboda kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam mudu ɗaya yake ba su na dabino. Cikin hannaye biyu kenan.
Mm.
Shine wannan breakfast, shine lunch, duka har da dinner. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya yi baƙo, ya aika gidan matansa tara.
Mm. Mm.
Kowacce ta ce ba abin da take da shi sai ruwa.
Duba ko za a ɗan samu wani abu da an kawo mishi.
Eh, ko za a ɗan samu wani abu da za a ba baƙon, dukansu tara ba komai a gidan sai ruwa.
Eh.
To shine dole ya zo masallaci ya yi shela, ya ce ko akwai wanda zai iya ɗaukan nauyin wannan baƙon. Saboda haka sai wani mutum ya ce zai tafi da shi gidansa. Da ya je gidansa sai ya ce da matarsa, gashi na zo da baƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi? Sai ta ce to gidan nan ba komai sai abincin da yara za su ci. Sai ce to yanzu yadda za a yi shine ki lallaɓa yaran nan su bacci.
Mm.
Mu kuma ki ɗauko abincin sai ki ajiye shi a tsakiyar mu.
Mm.
Saboda idan muka zo za mu fara ci, ki zo ki kamar za ki gyara fitila, sai ki kashe fitila.
Ya kashe. Mm.
Saboda in baƙo ya ga ba ma ci ba zai ci ba.
Ba zai ci ba, eh.
In muka ci tare kuma ba zai ishe mu ba.
Ba zai ƙoshi, eh.
To haka kuma aka yi, da yake ba irin auren mu ba ne. Ka san mu auren mu yanzu Malam Habibu, auren da muke yanzu sunan wata unguwa ne dab da za ka shiga Katsina. Ka taɓa sanin ta?
A'a, sai ka faɗa da
In za ka shiga Katsina ta wajen Dutsen ma, sunanta Ɗan Ɗagoro.
To fa.
Eh. To yanzu da ƙyar ka samu matar da za ta yi maka haka.
Subhanallah.
Haka ta lallaɓa suka yi bacci, ta kawo ta kashe fitila. Shi ya ci ya ƙoshi. Shi ne washe gari Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haɗu da shi ya ce masa laqad dhahika Allahu bi sani'ikum wa bi dhayfikum al-bariha.
Sani'ukum. Mm. Mm.
A wata ruwaya laqad ajiba Allah.
Ya salam. Mm.
Allah ya yi dariya yadda kuka yi da baƙonku na jiya.
Allah sarki.
To malam kaga yanzu kaga malam idan ka kalli wannan zaka ga cewa talauci labarinsa muke ji.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda misali Nana Aisha ta ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙoshi da waina ba.
Mm. Mm.
Waina wacce take da mai bai taɓa ƙoshi da ita sau biyu a rana ba.
Mm. Kenan sau ɗaya ake cin abinci.
Eh, in dai ya samu abinci mai ɗan maiƙo sau ɗaya shikenan.
Za a ƙara. Eh. Sauran ƙila sai da ƙarasa da dabino da ruwa da sauransu.
Eh, eh. A wata ruwaya ma ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙoshi kwana uku a jere ba tun da ya zo Madina har ya koma ga Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kwana uku a jere.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka kaga Wannan yana daga cikin abin da zai nuna maka cewa daga cikin fa'idojin da za mu samu na samun sauƙin wannan hauhawar farashin shine idan muka koma muna karanta tarihin magabata.
Tarihin magabata, na'am.
Kuma wannan ba wai ya tsaya iya sahabbai ba ne. Don wani ma da yawa wani daga cikin mutanen mun ka kawo mai bayani zai ce kawai ai waɗancan su sahabbai ne da sauransu.
Eh Dakta, wannan gaban tana da matuƙar muhimmanci a dinga tuna mutane da tarihin magabata, sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da kuma wanda suka zo bayan su. Amma saboda yanayin lokaci, eh, za mu ina so lalle mu ƙara faɗa bayani akan shi sosai a majalisin da za mu zo nan gaba insha Allah.
Minti ɗayan Mu dawo mu ƙara
Saboda yanzu muka takure shi, akwai abubuwa da yawa da kila ba za mu ambata ba. Masu kallon mu kuma mana uzuri, insha Allah a majalisi na gaba za mu faɗa bayani kuma mu kawo a ci gaban shirin. A madadin Dr. Jamil Yusuf Zarewa da ya gabatar da wannan shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.